Yawa jama'a, ga mai suburbuɗa nan ya an tayo ba ƙauƙautawa.
Sai kwa muso ku daga cakwalkwalin cakwakiya ya an taya ku zuwa cakwalkwalin kodumo.
To yi kenan.
Mai suburbuɗa ya danno, mai suburbuɗa ya fado, mai suburbuɗa ya antayo, mai suburbuɗa ya zo da sambada.
A kafta.
Mai suburbuɗa ya zo da gambara.
Kana kimtse.
Mai suburbuɗa zai amsa tambaya.
A kafta.
Mai suburbuɗa ai dole ya yi suburbuɗa.
Ni ma ran kila ba za a bar na baya ba.
To ai kaji.
Dole ni ma in san balo baitina.
Ko kiɗan ma baya.
Domin kwamushe sinki sinkin nishaɗi. Ku kasance da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Mai Suburbuɗa.
A kafta.
To ai kenan. Fece!
To masu sauraro, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan shiri wanda ni Buza Dan Filla ke gabatarwa a tashar Dala FM mita 88.5 da zangon FM. Shiri mai suna Mai Suburbuɗa. To kamar dai da muka saba a cikin shirin namu, muna an muku da sinki sinkin annashuwa, haka zalika da nishaɗi ba ƙauƙautawa. Kuma a shirin namu na yau mun an tayo muku da sinki sinkin annashuwa, haka zalika da nishaɗi ba ƙauƙautawa. To a cikin shirin namu na yau, kamar dai na kowane lokaci, yana ɗauke da sassa daban-daban. Wanda daga cikin waɗannan sassa akwai wanda zai antaya kace kwalkwalin nazari da nutsuwa da sanin ciwon kanka a rayuwa. Sannan akwai sashen da zaka saurara ya antaya ka cikin cakwalkwalin fecewa da dariya. Akwai kuma wanda zai antaya ka cikin shauki da kuma cakwalkwalin soyayya. Haka zalika a cikin wannan shiri muna an muku da matuƙa waɗanda suke taya ni gabatar da wannan shiri. Kuma insha Allah nan ba da jimawa ba za ku ji su wane ne matukan shirin namu na yau. To bisa al'adan wannan shiri, a koda yaushe kafin mu antaya cikin shiri gadan-gadan, mukan antayo muku da waƙar buɗe shiri. To kuma kamar yadda abin yake, a wani dalili ya sa yau shirye-shiryen namu, ko kuma in ce to yau shirin namu ya fuskanci wani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Wannan abu ba komai ba ne face soyayya. To wannan ne yasa zan antayo da waƙoƙi a cikin shirin nan waɗanda suka danganci wannan al'amari ko wannan maudu'i na soyayya. Domin ko a nan na ba ku satar amsa akan me maudu'in mu na yau zai kasance. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, gadan-gadan za mu antaya mu saurari waƙar buɗe shiri. Sannan idan muka dawo, ba tare da ɓata lokaci ba, zan antayo muku da matuƙan shiri, sannan kuma in kafto muku maudu'in da shirin namu na yau zai ƙunsa. To yanzu ina ganin a daidai wannan lokaci ne zan gabatar muku da waƙar buɗe shiri. Wannan waƙa ce daga bakin Sonic Man, waƙa mai suna Jani. Jani mu je ina? To kwa dai jiya wa kanku a cikin wannan waƙa mai suna Jani daga bakin Sonic Man.
Ya ki jani, kar ki bar ni, kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni, kar na kauce. Ya ki jani, kar ki bar ni, kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni, kar na kauce. Ga yanda sansan sulban sanki ya kwashe zuciyata. Na afka cikin ƙoramar sanki ba tare da tunani. Ya masoyata, na shafa hodar sanki. Ya masoyata, kwalliya ne ke da sanki. Tafiya nake ba ji ba gani, sanki na sa a raina.
Idanuwata tafiya nake bana ankara sai tuntuɓa da sanki. Hasken idanuwarki sun sani rikicewa, kyawunki saka ce diamond, ina so na mallake ki. Tafiya nake ba ji ba gani, sanki na sa raina. Oh my love, I love you, ni zana kai ki gadin so, in ba ke sai rijiya. Dan Allah please hold me tight, hold me tight, hold me tight, hold me, me, me tight. Kar na faɗi, oh my lady, kar ki bar ni, kar na kauce. Ya ki jani, kar ki bar ni, kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni, kar na kauce. Tafiya nake ba ji ba gani, sanki na sa a raina. Oh my love, I love you, ni zana kai ki gadin so, in ba ke sai rijiya. Dan Allah please hold me tight, hold me tight, hold me tight, hold me, me, me tight. Hold me tight. Hold me tight. Hold me tight. Oh, ya ki jani, kar ki bar ni, kar na faɗi. Oh my lady, kar ki bar ni, kar na kauce. Ya ki jani, kar ki bar ni, kar na faɗi.
To masu sauraro, waƙar Sonic Man kenan muka saurara, waƙar Sonic Man kenan muka saurara mai suna Jani. Da fatan kuma masu sauraro kun ji daɗin wannan waƙa daga bakin Sonic Man. Waƙa ce ta R&B, ko kuma ce waƙa ce ta taushi wacce ake kira da R&B. A wannan waƙa gaskiya tana an na cakwalkwalin wato tsumuwa da shauƙi na soyayya. Kuma ina matuƙar ƙaunar masu sauraron wannan shiri, na matuƙar ƙaunar masoya Mai Suburbuɗa, musamman akwai ƙungiya ta Mafcon. Wannan ƙungiya ba abin da zan ce mata sai san barka. Saboda haka da Allah na'ura a tafa wa ƙungiyar Mafcon. Kun cancanci fiye da haka, kuma kuna ƙoƙari. Allah ne ya saka da alheri, kuma Allah ya bar ƙauna, Allah kuma ya bar zumunci. Allah kaɗai ya san inda wannan al'amari za shi. Muna kuma taya ku da addu'a cewa Allah ya ƙarfafa muku gwiwa, kuma insha Allahu wannan tafiya za ta ɓulla ta wata, za ta ɓulla wato zuwa wani waje wanda yake za a yi alfahari da shi. Saboda haka Mafcon, jinjina gare ku. Na so na yi dogon bayani a kai, to amma saboda maudu'in da muka jero, ko kuma ce maudu'o'in da muka jero a cikin wannan shiri, kar a zo kuma a tauye wato zubin shirin namu na yau. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, tunda mun je mun saurari waƙar buɗe shiri bisa al'adar wannan shiri, a zan gabato da matuƙa na cikin wannan shiri namu na yau. To yanzu abin da yake akwai a cikin matuƙan shirin namu na yau, kafin na fara antayo da maudu'o'i, zan fara gabatar muku da, to daga shi ma zan fara gabatarwa ne. Waye ma zan fara gabatar da shi ne? Eh, to ina ganin to yanzu da farko, to abin ne dai kowa ya muzure yana jira. Ni kuma a nan gaskiya ka san, kun san wato ni abin da ke faruwa ne, gabatar da wato matukan shiri na kan yi ne a bisa yadda nake ganin wanda nake ganin ya fi shekaru sai fara gabato da shi, saboda kun san a koda yaushe mu musamman a wannan al'umma tamu, a koda yaushe shi babba shine a gaba, ko ba haka ba? Yawwa, to saboda haka sai kuma yanzu ya zama da su cikin uku na rasa to waye waye a ciki. Eh, ban dai sani ba, amma dai bari yi amfani dai da kintace irin nawa. Eh, ban sani ba, Allah sa dai karin kwafsa. Eh, to da fara dai masu sauraro zan fara gabatar muku da matuƙin shiri na farko. Wannan ba kowa ba ne face Kwarkwar Sinu.
Wannan mutumin.
Wassalamu alaikum jama'a. Kun san ita a rayuwa a koda yaushe mutum ka dinga abin da yake baka nishaɗi da kwanciyar hankali, ko ba haka ba? To wannan shine. Amma wannan abin da ka ga na zuwa na kurɓa, wannan abu bari ma ɗan ƙara ka gani.
Kai, kai, wannan ai ba ruwa ba ne, kumfa yake.
Madalla. To wannan abin da kuke gani ba komai ba ne face maganin mura.
A cikin wannan zafin ne ake mura?
A to kuma ka san kowa ba da irin jikinsa ba. Ni a lokacin zafi nake mura, a lokacin sanyi kuma sai ka ga irin ƙuraje nan sun fito man kamar irin na zafi ɗin nan.
Kai, amma dai Kwarkwar, wallahi tallahi kai mugun ɗan rainin hankali ne. Wato kenan ka mai da ni jaki ne ko menene?
Kai, wannan na'ura wallahi akwai tsiya. Ka ji fa? Wai da ka ambaci jaki ta kamto suna, ta kamto kukan jaki. A, kaji ni ma da na faɗa ta ambato kukan jaki.
Kai, Kwarkwar, ba na son wannan irin tsiyar wallahi. Ni wannan abin da ka shigo da shi ne, ni shine damuwa ta. Ya za ka shigo mana da wannan abin cikin makafta? Anya wannan ba yar banza bace ba kuwa?
Kai da Allah Buzo, kai me sa kake haka ne? Na gaya maka maganin mura ne wannan. Wannan ko likita nan ma akwai likita wannan ma kan mu je wurin shi ka tambaye shi. Yana sunsunawa zai ce wannan ai kaftajin ne.
Mene? Menene?
Kaftajin.
Kaftajin kuma? Kana kafta min ƙarya ba? Kai ka sani. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu taya mu kafto muku da matuƙin shiri na biyu. Wannan ba kowa ba ne face to waye ne ba? To, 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 bari dai in yi amfani kamar yadda na faɗa, zan yi amfani da kintace irin nawa. Eh, to amma dai ko da ke shi wannan ukun ma bai taɓa shigowa fa cikin wannan shirin ba, saboda haka kawai ma bari in bar shi a ƙarshe. Eh, a cikin gabatarwa zan bar shi a ƙarshe, ko ba haka ba? Yawwa, to yanzu matuƙin shiri na biyu ba kowa ba ne face Fafarawo Baban Soyayya. A'a. Wannan wani irin dariya ne?
To ai ka san irin wannan, na daɗe kwana da yawa ne ban antayo cikin jagwalgwali ba. Saboda haka wannan dariyar da na kafto, dariya ce ta murna da farin cikin cewa zan sake zuwa in haɗu da masoyana na cikin wannan jagwalgwali na Mai Suburbuɗa. Saboda haka wannan ne yasa ne wannan dariya, ba wani abu ba.
To gaskiya ne Fafarawa Baban Soyayya. Kuma ka san fa yau shirin namu fa wato a kundume yake fa da al'amari na soyayya fa. Kai wani salon dariya ne ma na ji ka ƙara zuwa da shi.
To ai ka san a rayuwa ko da yaushe yana da kyau ko me kake yi ya zama da cewa ana samun ci gaba a cikinsa, ko baka gane ba ne, Buzo na Bello?
Na gane, ina ƙoƙarin ganewa ma kuma.
To shi ne wannan ai, ka gane ko? Saboda haka a ko da yaushe idan ka ji ni cikin nishaɗi haka, to an taɓo al'amari ne na soyayya, saboda sunana Fafarawo Baban Soyayya.
To da kyau, Fafarawo Baban Soyayya, a yi ta soyayya lafiya. So yanzu kuma yanzu zan saka ɗan antayo muku da matuƙin shiri na uku, wanda na farko dai zan fara ja muku kunne kan cewa mutum ne mai matuƙar haɗari. Yawwa, baya wasa da magauci. Shi mutum ne wanda yake kasan sauran irin su kaka, irin su abin nan, su za ka ga ba suna ɗan rangwame wa mata, ba sa son taɓa mata, wato ba sa jibgan mata. To amma shi wannan zaƙewa yake iya ƙarfinsa, iya ƙarfinsa ya kutafi mace kuma ya ji daɗi a ransa. Saboda haka masu sauraro, ina mai gabatar muku da Gajini Mugu. Gajini Mugu.
Gaskiya ne. Eh, na shigo cikin wannan makafta. Bozo ɗan Fillo, ya kake?
Ina nan lafiya, Gajini Mugu. To, wai ya aka yi ne yau kawai muka ganka ka antayo, ka alkafuro mana cikin makafta haka?
To ai ka san hanya ce ta biyo da ni. Idan baka manta ba, ka san da na kira ka a waya, ce ma na yi kai Buzo, wannan gurin da ake cewa Rangila zai zauna, a kau da shi, ni zan zo na zauna a wajen.
Eh, gaskiya ne sosai. Ai Rangila tukunna ma Ana wannan magana sai ya ce min dama shi yana da uzuri fa, domin yana ƙoƙarin zai je wai ya samu Balarabiya su sasanta. To kawai shine ma bai ma jira ma muka gama magana ba ya fece. To ka gani ban san ya aka yi ba, ko da gaske uzurin ne ko kuma dai ya sama wa kansa lafiya ne ya fece, ban sani ba.
Koma dai me shi ne ya sani. Saboda haka na ji daɗin kasancewa a cikin wannan makafta. Duk wani tantiri, duk wani mugu, duk wani tsagera nawa ne, kun gane?
To, amma dai kaga dai wannan dai shiri ne wanda ake yi domin ƙoƙarin jawo hankalin al'umma, ko ba haka ba? Kaga bai kamata a ce kuma an zo ana ƙoƙarin a jawo kan mutane waɗanda suke kuma kaga abin nan ba ne, ko ba haka ba?
Kaga Buzo, ka rufa baki kawai, ba na son ina magana ana tare ni, ko baka sani ba ne?
Na sani, na sani ga jini mugu, amma dai kai ka san cewa komai yana da tsari, ko ba haka ba?
Ni tsari na shi ne tsari, to wani tsari da na tarar kishiyar tsari na ne, in dai ba zai bi tsari na ba.
To ga jini mugu, kai haƙuri. To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ina so na tambayi matukan wannan shiri namu wai na yau. Eh, wai da Allah yau da me kuka karya ne? Da aka tashi da safe, da me kuka karya? Kwarkwar, zan faro daga kanka.
To Buzo ɗan Fillo, ni ai ka san akwai abubuwan da ake cewa wai ba sai an tambaya ba, ko ba haka ba? Ai ni ina farkawa, wallahi ina gaya maka Buzo ɗan Fillo, kawai na sa hannu a ƙarƙashin gadona. Me zan ciro?
Ban sani ba, sai ka faɗa ai. Sanda ko me ka ciro?
Da Allah ta haba da Allah. Kamar wani ni ɗan jagaliya ne.
Kai, hattara.
A, ni ba, ai ba masu suna ba, ai cewa ne kamar ni mazaje ne, ni ba mazaje ba ne. Yawwa, mu kamar mu ajiye su, ko ba haka ba? To ai kenan. Ina sa hannuna a ƙarƙashin gado. Kawai na zaro wata kwalbar whisky ma malam. Haba, na buɗe kwalbar nan. Ji kake.
Kai, kuma sai ka sake zubawa?
A to, shi ita rayuwa komi ana so ka yi shi da gwaji. Na samu na kafta bakina a cikin wannan kwalba. Ka gane? Kawai bayan na gama sha ji kake.
Malam, yanzu na uku kenan kana sha mana abu kana mana gyatsa a nan. Kada ka sake.
To Buzo ɗan Fillo, tun farko fa da na zo fa, sai da fa aka tantance wannan fa ruwan fa a bakin ƙofa ma, kafin na shigo aka ce mun wannan an tabbatar cewa maganin mura ne.
To shi kenan, yanzu dai kenan a taƙaice dai kana so ka ce mana da barasa ka karya kenan.
A to kuma dai ma ka gane ma ban gane ba, wannan ni ba laifi na ba ne, ko ba haka ba? Yawwa, wannan kawai shi ne.
To shi kenan, Kwarkwar Sino ya maka kyau. Yanzu kuma za mu saka da'i zuwa matuƙin shiri na gaba, shi kuma mu ji da me ya karya.
Kai Buzo ɗan Fillo, wallahi tallahi ka iya tambayar tsiya.
A'a, me tambayar tsiya ana? Ai kawai tambayar ka ne da me ka karya.
To ai kai baka gaya mana da me ka karya ba ko?
Zan faɗa mana to, amma ni ne dai mai tambaya a cikin wannan shiri, ko ba haka ba? Ka gane? Ni ne mai tambaya, ba ni za a tambaya ba. Yawwa, ehe, kowa da huruminsa, ko baka gane ba ne?
Eh to na gane, amma dai ni dai zan so in ji kai me ka ci, ko ba haka ba?
Zan faɗa, amma ka gaya mana da me ka karya yau da safe.
Eh, na gaya maka za ka ji mamaki.
Zan ji mamaki kuma?
Ai dukan ku ma za ku ji mamaki.
To me wannan abin kenan? To yanzu dai ka gaya mana kawai kai tsaye, a yi a wuce wajen.
To yanzu dai abin da nake so ka gane shine na karya ne yau da safe da sumbatar masoyiya.
Wai ka burge na'ura ne har da kafta ma tafi?
To ai ita ma kanta na'urar ta san soyayya.
Har sau biyu? To Allah shi kyauta.
Ga shi nan ma kana gani, ma malam, wai ya karya da sumbatar masoyiya. Sai karkarwa yake tun ɗazu, kuma wallahi na san wannan karkarwa ta yunwa ce.
Ah, to ka gani, wallahi ni ba kansu idanun, ni gaba ɗaya yau gani ne ma idanun sun shiga rami.
Ba wani rami. In gaya muku shauki ne kawai.
Ko kuma yunwa ba.
To shikenan, yanzu kuma za mu dawo kanka a Gajini Azzalumi. Shin Jini azzalumi, ko za mu iya sanin yau da menene ka karya?
Eh to, Bozo ɗan Fillo, na san ba za ka yi mamaki ba idan na gaya maka cewa yau na karya ne da jinin magauci.
Eh?
Baka ji ba ne? Na ce yau da jinin magauci na karya.
To, jinin magauci kuma?
Kware ma kuwa, ko kana tantama ne?
A'a, ba na tantama.
To wannan shine magana.
Gaskiya ne. To ko za mu iya sanin ta yaya aka yi wannan al'amari ya faru? Ta yaya aka yi aka karya da jinin magauci?
To in gaya maka dai, wani mutum ne bai san ana ganin girmansa ba, ya zo ya karɓi bashi a wajenmu. Muka gaya masa zai biya bashin, kuma zai biya har da ruwa adadin rabin kuɗin da ya karɓa.
Na gane.
To shi ne ya biya kuɗin, ruwan kuma bai biya ba, yake ta sha mana hankali.
A'a, kuma ya biya asalin bashin da kuke bin sa?
Ya biya mana, da bai biya ba ya da sheke shi zan yi.
Oh, yanzu baka sheke shi ba kenan.
Ban sheke shi ba, amma dai yau da jininsa na karya.
To me kuka masa kenan?
Sawa ne aka kama mun shi, aka danna mun bakinsa asalin bayan salansar mota, sannan na sa gardawi ya shiga cikin motar ya kunna ta ya taba ta wuta. Wato yau hayakin mota, wato hatta hancin sai dinga fitowa.
A'a.
Sannan kuma ta ɗaya wajen ma, can wajen da ke ƙasa, hatta nan ma hayakin mota ya dinga fitowa.
Oh, to na gane. To ba sai ka faɗa ba, na gane, na gane.
Wannan shine. Daga baya kuma na ɗau wato banatina.
Me kuma banatina?
Banatina.
Banatinka? Me banatinka?
Baka san banati ba, in zaro ma ita ka gani ne.
A'a. Na gane. Abin da ake ɗan yanka ɗin nan da shi ko?
Kware ma kuwa, na ɗauko banati, na tsaga mar kwiɓinsa, na lashe banatin nawa. Wannan jinin da na yanka daga kwiɓinsa, na fito da shi daga kwiɓinsa, na lasa a cikin banatina.
Kai. To Allah shi kyauta. Da abin da ka karya kenan wato a taƙaice.
Kware ma kuwa, shakka babu. Kalli harshe na.
To ni ba zan iya gani a harshen ka.
Wai ma ka ga alama ne.
A'a, to ai ga kai, ga jini gaskiya dai ka tabbata ga jini mugu. Ta. Ta. To Allah shi kyauta.
Amin.
To ma sauraro, kada dai kuma ta kuna sauraron shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM tare da ni Buzo dan Fillan Kiya Mai Suburbuɗa da kuma matukan cikin makabta. To yanzu ba tare da bata lokaci ba, kun san kamar yadda al'amarin namu yake, akwai sassa daban-daban a cikin wannan shiri, kuma a cikin shirin namu na yau akwai maudu'in mu'amala. To yanzu abin da zai faru shine zan kafto muku maudu'in namu na mu'amala, sannan kafin wato ku fara an tayo mana kira a cikin wannan makabta, za mu antaya sashe na gaba domin sauraron gajeren labari. To daga nan kuma sai mu dora a zuwa da yadda shirin aka tsara shi, zuwa yadda shirin zai tafi. To yanzu ne kamar yadda na gaya muku, zan an tayo muku da maudu'in mu'amala, ko in ce maudu'in shirin namu na yau. To maudu'in shirin namu na yau, kamar dai yadda aka sanar da shi a shafin Mai Suburbuɗa na Facebook, shine wato aka ce maudu'o'in da za mu yi magana a kai a cikin shiri su ne sun kama guda biyu ne waɗannan maudu'o'i. Na farko shine aka ce, shin a ra'ayinka menene yake janyo watsewar soyayya da kawo rabuwa tsakanin masoya ko ma'aurata? Eh, wato wannan shine maudu'i na farko. Shin a ra'ayinka menene yake janyo watsewar soyayya da kawo rabuwa tsakanin masoya ko ma'aurata? Sannan kuma maudu'i na biyu shine aka ce, shin idan kana ko kuma shin idan kana soyayya ko kuma a'a, afuwan, ku yi haƙuri, ina ta sauri ne in abin nan. Na maudu'i na biyu ya ce, shin idan soyayya ta yi soyayya tsakaninka ko tsakaninki da masoyi, shin za ka iya kafta tusa a gaban shi? Wani za ki iya kafta tusa a gaban shi ko kuma ka kafta a gabanta? Bari sake karanto muku wannan maudu'in. Yake cewa, shin idan soyayya ta yi soyayya tsakaninka da masoyiya, shin za ka iya kafta tusa a gabanta? Wannan shine maudu'i na biyu.
To saboda haka waɗannan maudu'o'i guda biyu su ne za mu tattauna a kai. Na farko dai tukuna za mu yi magana akan wato al'amuran da suke kawo wargajewa ko watsewar soyayya tsakanin masoya ko kuma ma'aurata. Ni kaina akwai abubuwan da nake gani da zan kawo su a cikin wannan shiri waɗanda suke shafan wato ƙarko da kuma ɗorewar tarayya ta soyayya ko tarayya ta aure. To amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda abin yake, kafin mu dawo mu fara zayyano waɗannan al'amura kuma sannan mu jima daga bakin wato shi ba kwarkwar, ya haƙuri da Allah, Fafarawa baban soyayya.
To ai dai har na ji ma da ya ɓaci wani kwarkwar kuma shi ban da barasa ne ya sani.
Kai, hattara, har kamar irin wannan abin, ni ma fa na iya lagaliyancin.
Kai, kurma mana baki.
To ai kenan.
To yanzu dai in muka dawo za mu je yanzu sashenmu na gajeren labari, sannan idan muka dawo ba tare da bata lokaci ba za ku ji mu a ɗauke da ra'ayoyin masu sauraro. Za mu buɗe layin wayanmu domin jin ra'ayoyin masu sauraro, kuma sannan ni ma dai za mu tattauna tsakaninmu nan da makafta domin kowa mu ji menene ra'ayin shi dangane da wannan maudu'i ko waɗannan maudu'o'i. Saboda haka yanzu za mu antaya zuwa sashe na gaba, wato sashen gajeren labari. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Mai Suburbuɗa Kafta.
A gajeren labarinmu na yau, zan sambaɗo muku labari ne akan wani mayan san nuna jarumta mai suna Chocalistic. Shi a rayuwarsa ya ƙi jinin a nuna ragwanta ko ta wace fuska ce a ko'ina. Ran da matarsa ma za ta aihu tana kukan aihuwa, zabga mata mari ya dinga yi yana cewa ta ba da shi.
Ke me haka? Ban baki! Ke, shiru! Kama ba matar jarumi ba. Ke, ba na son ragwanta a rayuwata. Yado, aiwa ka ce sai ki ta mana ihu dan zaki haihu kamar wata akuya. Shiru!
Sannan wani makwabcinsa mai kiwon doki. Aka samu ɓacin rana, doki ya kafta masa cizo a kafaɗa. Mutumin ya sa ihu.
Kai, menene haka?
Wallahi doki na kamala.
Me kace?
Cizo na doki ya kamala.
Yanzu cizon kake wa kuka? Ye! Cizon kake wa kuka na ne hankali kawai. Ya da ragon banza.
Shi kenan ana haka wata rana sai wani yaro kunama ta narka mar harbi. Yaro ko ya ɓare baki ya sa ihu.
Kai, ai na nake jin kuka ne ye? Kai, wa yake mana kuka ne a nan? Ye? Yawa, wannan yaron ne ashe yake mana kuka. Kai, kai, wani irin ragwancin banza ne wannan kana namiji kana kuka ye? Me ya same ka, kukan me kake yi?
Kunama ce ta harbe ni.
Me?
Kunama.
Kunama?
Eh.
Shi ne kake ta wannan ihu kamar ana yanka ka? Ni ba na son ragwanta a rayuwata.
Wallahi idan baka ji zafin ba ne.
Zafo, ina kunama take ye?
Ga ta can ba ta gudu ba.
To kaga na sa nuna ko kunama harbe ni.
Ai kuwa kunama sai ta sambaɗa masa harbi.
Yaro, ci gaba da kukanka. Yanzu manya za su fara nasu.
Subhanallahi. Kuma, kai, amma ka ba da maza ba Chocalistic. Duk jarumtar taka, haba kai kuwa. To mun ji kukan manya. Allah shi kyauta. To gajeren labarin mu kenan da muka samu gudunmuwarsa daga Sajinjin Abubakar.
Kai, Chocalistic. Kai, Allah, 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 shi Chocalistic.
Kamar wannan ai mugun ɗan kuni ne.
Dan kaga yanzu baya nan ba.
Haba, wallahi da yana nan ba abin da zan iya man. Kai, haba. Ni ɗan wai kar ko kun ga ina, ni fa ɗan fajan wuya ne. Ko kun manta ne a cikin inuwa. Ni har sheƙe mutane nake sawa a fa. Wallahi tallahi. Kai, ta, kuna wasa da ni wallahi. Amma na yanzu mu ɗan fil ku ɗan ɗaga min ƙafa ina zuwa.
Kai, kai. Kakka sake.
Mu ɗan fil. Haƙuri fa dole ne ba. Ka san aka ce wai haƙuri ya zama dole. To wannan ma irin magana, wannan magana ce, haƙuri ya zama dole. Kawai a ƙyale ni, ina mura ne dole. Ina mura. Har da tari, saboda haka a ƙyale ni. Yawa.
Kai. To yanzu dai, kamar yadda muke tukawa a cikin shirin namu, muna magana akan wato maudu'i guda biyu da muka kafto su. Na farko shine A shin a ra'ayinka menene ke janyo watsewar soyayya da kawo rabuwa tsakanin masoya kuma ma'aurata? Maudu'i na biyu shine, shin idan soyayya ta yi soyayya tsakaninka da masoyiya, shin zaka iya kafta tusa a gabanta? To akan wannan yanzu ina ganin za mu ji daga bakin wato masu kafto mana waya a cikin wannan shiri. To kar ku ji mamakin cewa ba ma kiran namba yanzu a cikin shiri. Abin da ke faruwa shine kusan yanzu wasu abubuwan mun karkatar da su zuwa wato ɓangaren shafinmu na Facebook. Kusan komi, duk wani bayani, hatta maudu'in da shirin zai kunsa, mukan kafta ne a wajen, kuma da yawa daga cikin masu bin wannan shafi suna gani kuma suna ma'amalantar wannan shafi. Wannan shafi dai, kamar yadda na gaya muku, idan kuka shiga gurbin nema a cikin Facebook, kawai in ka shigar da Mai Suburbuɗa, sannan ka sa ɗaya lamba ɗaya a gaban sunan Mai Suburbuɗar, kawai in ka sa ya nemo, za ka ga ya nemo maka shafin Mai Suburbuɗa. Kawai in ka shiga sai ka kafta, dangwala mashi like. To daga nan duk wani abin da aka kafto za ka sani, kuma kai ma za ka iya antaya jawabi ko tambaya ko korafi ko ma dai sharhi dai da makamantansu. To yanzu dai mun yi magana akan maudu'i na farko, shine zancen da aka ce wai shin menene ke kawo wargajewar soyayya tsakanin masoya ko ma'aurata. To za mu ji ra'ayoyin masu sauraro a kai, kuma haka zalika mu ma za mu tofa albarkacin bakinmu dangane da wannan maudu'i. To sannan kuma sai maudu'i na biyu, shi ma ina so na kawo shi tunda kusan a jere muke tafi da abubuwan. A maudu'i na biyu shine, misali, kaddara kana tare da masoyiyarka, irin shauƙi yayi shauƙi, kuna tare kuna jin daɗin soyayyarku, yauwa, sau kuna zaune kuna tare kuna jin daɗi, eh? Kuna jin daɗi, kuna hirar soyayya, kana gaya mata maganganu masu daɗi, ita ma tana gaya maka. Can kawai sai ta ji. Wai kana ganin cewa wannan al'amari zai yiwu kuwa?
Hai. Oh, Muzo Lafilo. Lokacin da kake wannan bayani, ka gane ko?
Ah, dakata, dakata, me kake yi ne?
Muzo, tsaya. Yawwa. To lokacin da kake wannan bayani, ka gane ko? An turo min da saƙon kanta kwana cikin wayata. Ina karantawa, saboda haka ban ji ba, ni dai kawai ƙarshe na dai ji wani sauti wanda ban gane masa ba. Da Allah ko za ka sake maimaitawa?
Ya sa lokacin mu fa a ƙididdige yake, kai me sa kake mana haka?
Don Allah na ce.
To shikenan. Cewa na yi, Ka gane? Kuna tare da masoyiyarka. Kana gaya mata kalamai masu daɗi, ita ma tana gaya maka. Ina son ki. Ta ce, ina son ka. Ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ka. Kawai sai ta ji.
Amma wannan ne Gardawi ne ko? A'a, kai, kai, a'a. Ba Gardawi nake so na ce ba fa. Ba Gardawi nake so na ce ba, jama'a. Wallahi saƙon da baka ne.
A to, kai ma ka sani dan wallahi Gardawi ya zaka zai iya tasowa ya shigo nan ma ya baka mamaki.
A'a, to ai ni ba Gardawi na so na ce ba. Kun gane?
To wa ka so ka ce?
An kazge.
Matsalar shine ka shawo kana ce mana maganin mura kake sha.
Bozo, maganin mura ne wannan maganin. In ka ga dama yanzu ka kira ko ma wani likita ne ka zo ya zo ya mamance mana wannan, ya rama mana wannan bozo.
Gashi nan ka maganganu kamar haɗewa suke yi. Ba ka iya faɗan magana.
A'a, wallahi, ya yi. To, cin. Ha, ni wannan magana nake gaya maka, babu wata tantama a cikin wannan magana. Daidai ne wa daida. Haka nake gaya, wannan shi ne daidai wa daida.
A, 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 ba zai yiwu ba. Na hana.
Mozo.
Ina jin ka.
Mozo.
Ina jin ka.
To, shi kenan.
Yanzu Babarawo baban soyayya. Ni ina so na ji daga bakinka, wai kai a ganinka ko a ra'ayinka menene wai shi menene yake kawo a wargajewar soyayya tsakanin masoya ko ma'aurata?
To, Buzo na Filla, ni dai a gani na, ka gane ko, abin da yake janyowa, ɗaya daga cikin abubuwan da suke janyowa shine idan ya zama na cewa babu kulawa, babu kulawa da nuna ƙauna ta gaskiya. Ma'ana, idan ka ce za ku yi soyayya da masoyi ko kuma ka yi ko za ki yi soyayya da masoyi ko za ka yi soyayya da masoyiya, ya zama na cewa kuna tare kowa amma maslaharsa kaɗai yake dubawa.
To wannan abun ko ba daɗe ko ba jima halin kowa zai bayyana, kuma da zarar ɗayan ya gane cewa wani bai damu da damuwata ba, damuwarsa ce kaɗai damuwa, to kaga a wani lokacin sai mutum ya ga cewa to ma kai amfani kake yi da shi ma kenan don ka cimma wata manufarka. Ko kina amfani da shi ki cimma wata manufarki, haka zalika ko shi ma yana amfani da ke ya cimma wata manufarsa. To saboda haka sai ka ga cewa an wayi gari abin da kake ji akan mutum, dan wannan tartsatsin soyayya da kake ji, sai ka ji wannan abin ya sauka. Abubuwan da ka kan iya gaya masa na soyayya sai ka ji kuma baka iya gaya masa, ko da ka faɗa ma sai ka ji abin bai shiga har zuciyarka ba. To ni ina ganin cewa wannan abu na cewar son zuciya ko son kai, saboda shi so an gina shi ne akan yadda zaka iya ma son mutum fiye da yadda kake son kanka, shi ma ya so ka fiye da, ma'ana gatar da ya kamata ka yi wa kanka sai ka yi mishi, shi ma gatar da ya kamata ya yi wa kansa sai ya yi maka. To sai ku tafi a haka. To idan kuka tafi a haka a koda yaushe sai soyayya ku ta yi ta ginuwa, ta yi ta ginuwa da shauki.
Yau na'ura tana tare da kai. To shi kenan, bana so mu cinye lokacin mu muna ta jawabi tsakaninmu ba tare da mun ba da dama ga masu sauraro su ma su kira su faɗi ra'ayoyinsu ba. Ga su wayoyin sun fara shigowa, kuma ya kamata mu ji daga bakin masu sauraro dangane da shi wannan maudu'i da ake tattaunawa a kai. Na farko shine kamar yadda muka faɗa, mai ke kawo wargajewar soyayya tsakanin masoya ko ma'aurata. Na biyu kuma shine, shin soyayya ko shauƙi ko shaƙuwa za ta iya sawa ka karkace ka saki a gaban masoyiya? Ke ma za ki iya karkacewa ki saki a gaban masoyi? To muna so mu ji ra'ayoyinku dangane da wannan maudu'i. To yanzu dai ga waya ta farko nan tana ta wato rangadowa a hali yanzu, bari mu ɗauka mu ji da wa muke magana. Halo, barka da an tewa zuwa makabtar mai suburbuɗa, da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Saraji daga Kano.
Shin mecece gudunmuwarka?
Gudunmawa ta gaskiya, kuna nishaɗantar da jama'a kuma kuna faɗakarwa game da yanayin abubuwa na jama'a na yau da kullum.
Masha Allah. To amma ka san maudu'in shirin namu na yau?
Maudu'in?
Eh, mun gabatar da maudu'i akan cewa duk wanda ya kira mu zai faɗi ra'ayoyin shi dangane da maudu'i guda biyu. Ka san wannan maudu'in?
A sai dai yanzu a sanar da ni.
To da fari aka ce ana so a ji ra'ayoyin masu sauraro akan cewa menene yake janyowa soyayya ta lalace ko kuma a samu matsala tsakanin ma'aurata, soyayyar tsakanin ma'aurata ta wargaje. Menene yake kawo wannan a ra'ayinka?
A ra'ayina gaskiya yawanci ƙarya ce daga saurayin ko wajen budurwar, daga wajen saurayin mata fi wani a waje zai nuna mata shi ko mai hali ne haka, ko kuma dai komai da komai dai ba matsala, he ta je gidan ta ga duk abin da yake gaya mata dai a waje ba shi take samu a ba shi ta samu a cikin gidan ba. Gaskiya dai hakan ya fi kawo, ko kuma wani ma lokacin ita daga ɓangaren ita amarya, wani lokacin ita kuma kawaye ke zuge ta kaza kaza, gidan wancan an yi kaza an yi kaza, sai kuma kai ta ganin canji, kai ka fita gida ka nemo abin da a samu a ci, nan kuma ita tana nan mugayen kawaye suna zo su zuge
Suna ta kunna ma wuta a gida.
Ana ta kunna ma wuta a gida.
Gaskiya ne. To kuma sai maudu'i na biyu. Aka ce maudu'inmu na biyu yake tambaya kan cewa wai a ra'ayinka kana ganin cewa shakuwa ta soyayya da wato kwarewa juna da shauki zai iya sawa ka sambaɗa tusa a gaban budurwa?
Gaskiya ba zai iya sa wani.
Wato ba zai yiwu ba.
Gaskiya ba zai yi ba, in ma ya yi gaskiya da kunya ne ai abin.
A to wai ai ka san wasu suka ce wai in dai kuka shaku sosai da juna, an samu wannan shakuwar, wato kaga tsakaninku ba boyan komi komi, kuma gaskiya da gaskiya ake fito da ita. Sai wani ke cewa wai to yana ganin ko da ma irin kun san baɗa wa junan ku tusa ma wannan ba komi, duk dai cikin soyayya ne. Wannan ya gwada an aminta da juna kenan. Kai ka yarda da wannan ra'ayin?
Gaskiya wannan ban yarda da shi ba, saboda hakan ma ba zai yi wa gaskiya.
To mu gode sosai sosai da wannan gudunmawa ta
Mun gode, a tashi lafiya.
To madalla. To yanzu kuma abu.
Gurguje kafin mu ansa waya ta gaba, barin hankaɗa kaina zuwa shafinmu na Facebook, domin da yawa mutane sun turo mana saƙonni a daidai wannan lokaci. A wato gida da Muhammad yake cewa fata alkhairi Buzo Dan Fillo. Sai kuma Al-Imamuddin Jibrin yake cewa gaskiya yawan ƙarya a cikin zance yayin da suke gudanar da soyayyar tasu takan kawo rabuwar kai. Sako daga Imam na kan Dawakin Kudu. To a sako na gaba kuma ina ganin waye ma zai karanta mana, don saboda ni yanzu gaskiya wani lokacin na kan ɗan gaji ma da magana, baki na ma har wani abin da zaka je na ma. To yanzu me zai hana a Fafarawa Baban Soyayya, tunda a wannan fagen ka aka tabo, ka karanta mana waɗannan sakonnin?
Na ji daɗi, Buzo Dan Bello. Wannan na Nazir SA Abu Safuwa nake cewa muna tare Buzu Dan Bello a kafta. To ba buzu ba ne, buzo ne. Sai kuma Abdulkadir Muhammad Sani ke cewa hakan yayi min. Sha'ibu Sani Karare ko Kara ko menene Gwarzo yake cewa gaskiya na ji daɗi. To amma Mr. Rangila yana ina? Ko ya tafi gun masoyiyarsa ne? To ai kaji an gaya maka cewa yanzu ya ce zai je biko wajen Balarabiya. Duk da dai mu mun san cewa wato waskiya yayi, saboda ya ji an ce babban oga zai an cikin makafta, wato gajini mugu kenan. Sai kuma sako na gaba yake cewa ya zo mana daga Nasir Bashir, yake cewa rashin gina ta akan turba da gaskiya da kuma gudanar da ita ba bisa yadda ya kamata ba. Umar Faruk kuma yake cewa salam Buzo, gaskiya abin da yake kawo rabewar soyayya shine rashin fahimtar juna, sannan kuma da rashin kulawa, sannan kuma gaskiya ba zan iya tusa gaban masoyiyata ba. Ta ai daga ranar ba za ta sake gani na ba. Sako daga Umar Bale ne ko Bale ne Rimin Keɓe, kai haƙuri idan ban karanta daidai ba. Sako na gaba ya zo daga Usama Musa Bai, yake cewa salamu alaikum, gaskiya rashin kulawa shi yake jawo tarwatsewar so a tsakanin masoya. Mas'ud bin Salisu ce wai dan Allah wace rana ake gabatar da shirin Mai Suburbuɗa a gidan rediyon Dala FM, kuma a wani lokaci? To wannan shiri yana zuwa kowace ranar Litinin da Alhamis da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11. Sai kuma Ali A Rahman ke cewa fatan alheri. Hanan Umar ta ce salam, fatan alheri gare ku Buzo, muna jin daɗin wannan shiri sosai da sosai, Allah ya taimaka, na fece.
To dakata da karanta saƙon nan haka. A Fafarawa Baban Soyayya, kayi ƙoƙari sosai.
Ai dole ne ƙoƙari saboda fage na aka taɓa.
Gaskiya ne. To Kwarkwar Sinu, me zaka iya cewa kan wani al'amari?
Ni dai abin da zan iya cewa kawai shine.
Kai, kai, kai!
Wannan shine kare abin da zan iya cewa.
To Allah ya shirye ka.
Amin. To ai saboda ni wannan ita ce soyayya ta. Kowa fa da abin da yake ƙauna yake so a rayuwarsa. Yawwa, kuma ni bai kamata a dakatar da ni, a dakatar da soyayya ta ba gaskiya. Bai kamata a taɓa min kima soyayya ta ba, ko ba haka ba? Yawwa, wannan shine.
To Allah shi kyauta. A yanzu kuma masu sauraro, ina ganin a gurguje za mu je mu wato saurari sashe na gaba a cikin wannan shiri. Idan muka dawo kuma sai mu ci gaba da karɓan waya daga masu sauraro. A yanzu haka za mu je wato sashen kishin kai, sashe wanda babban mutum ke tukawa, kuma na tabbatar da cewa masu sauraro da yawa suna jin daɗin wannan sashe, kuma suna cewa wannan sashe yana ba su karsashi dangane da rayuwar yau da kullum. To kuma kamar yadda na faɗa, kun san mun sake samun wani sabon zubi, ko in ce ƙarin zubi na masu sauraron wannan shiri. Hakan ya sa waɗansu sassan namu dole za mu maimaita su, domin waɗannan wanda ba sa tare da shirin da yanzu kuma suka zo suka jami da shirin ake tafiya da su, ya zama na su ma an nuna musu cewa ana tare da su, kuma za a iya yin wani al'amari wanda yake gwada cewa za a tafi da su, kuma su ma ana so duk wani abin da ya wuce su, su ma a ce su ma sun zo sun san wannan abu. To saboda haka waɗanda ma suka san wannan sashe na san ba za su yi kuka da cewa an maimaita shi ba. Saboda haka daidai wannan lokaci za mu antaya zuwa sashen kishin kai domin mu ji wani darasi babban mutum yake tafe da shi a cikin wannan sashe. Saboda haka da kuma ta kuna tare da Buzo Dan Filin Inkiya Mai Suburbuɗa a cikin shirin Mai Suburbuɗa, da shi da 'yan tawaga, ko in ce da shi da matukan shiri. Saboda haka ga sashen kishin kai a kafta.
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, mashukin alheri baya hutu. Labarin da za ku ji a yau, labarin abu ne da ya faru da gaske a rayuwar wani fasihi. Kai tsaye mawaƙi. Shi wannan mawaƙi ya kasance yana tafiya akan wata manufa, tamkar ta mai kiwon lafiya, amma sai dai shi tashi manufar ta kiwon tunani ce. Na san na ɗan gindaye da ku, amma zan muku bayani.
Kamar dai yadda ma'aikacin kiwon lafiya ke amfani da allura domin kawar da wata cuta, to shi wannan mawaƙi yana amfani da waƙarsa ne wajen kawar da ƙiyayya, gaba da kuma rashin adalci ta hanyar yi wa rayuwar mutane allurar waƙa mai ɗauke da sinadarin soyayya, tausasawa juna, kishin juna, tausayin juna da kuma yin tirjiya ga rashin adalci. Hakan ya sa azzaluman 'yan siyasa, azzaluman jami'an gwamnati da hukumomin Turawan Yamma suka fara kallon wannan mawaƙi a matsayin ƙarfen ƙafa. Ranar 5 ga watan 12 na shekarar 1976 ita ce ranar da aka sa zai gabatar da wani wasan zaman lafiya wanda firaministan ƙasarsa ya shirya domin a liƙe barakar da ke tsakanin wasu manyan ƙungiyoyin siyasa guda biyu. Kasancewar sasantawarsu ce kaɗai za ta kawo wani gagarumin ci gaba da aka daɗe ana nema a ƙasar. Haka zalika ta toshe duk wata kafa da munafukai za su iya amfani da ita zuwa gaba wajen kawo rarrabuwan kan al'umma. A ranar 3 ga watan 12 na shekarar 1976, wato ana sauran kwana 2 kenan a yi wannan wasa. Kawai sai wasu mutane suka zo a mota, suka bankalo cikin gidansa da bindigogi, suka buɗe wuta ba ƙaƙƙautawa. Allah sarki! A nan suka samu nasarar harbinsa da raunata matarsa da kuma jami'in gudanarwarsa, wato manajansa. Allah sarki. Wannan labari ba nan ya tsaya ba, domin daidai wannan gaba shine ya haifar da tushen darasin da za mu ɗauka daga cikin wannan labari na wannan mawaƙi. An gaggauta kai shi asibiti kasancewar bai mutu ba, yayin da su kuma azzaluman sun ɗauka cewa sun aika shi lahira. Sai dai kash, ba a tafiya sai lokaci yayi, da sauran lokacinsa a gaba. Haka aka kai shi asibiti, likitoci suka dukufa a kansa, yayin da talakawan gari da masoya suka taru a ƙofar asibiti. Kai ka ce wani mahaifinsa aka kwantar a asibitin saboda tsabar ƙauna da kishi da suka nuna a kansa. Likitoci su ma kansu suka dage iya dagewa har sai da Allah ya ba su nasara, suka farfado da wannan bawan Allah bayan sun ciccire masa alburusan da aka harbe shi da su. Bayan sun kammala, babban likita ya samu iyalansa ya ce musu,
Ku kwantar da hankulanku, a halin yanzu baya cikin haɗari. Mun cire alburusan kuma mun kula da duka raunukansa yadda ya kamata, saboda haka lokaci za a bashi ya warke da yardan Ubangiji.
To kun ji abin da likita ya faɗa kenan. Aka yi kwana ɗaya, aka yi kwana biyu, ranar wasa ta zo. Kawai sai aka ga wannan bawan Allah yana yunƙurin tasowa daga kan gadonsa na jinya. Kan a farga har ya sauka, ya miƙe tsaye yana neman tufafinsa zai sa. Daga cikin mutanensa sai wani ya zo da sauri ya riƙe shi ya ce masa,
Yallaɓai, lafiya kuwa? Ya na ga ka taso haka, ina zaka je?
Sai ya kalli wannan bawan Allah ya yi murmushi ya ce masa, Yau 5 ga wata, yau ce ranar da zan gabatar da wasan zaman lafiya a cikinta, saboda haka bai kamata ka tambaye ni ina zan je ba. Sai ya fauce hannunsa ya shirya, ba a farga ba kawai sai ganinsa aka yi a wajen wasan. Waje ya hargitse. Nan kuwa ya hau kan dandali ya gabatar da wasansa. Daga bisani aka samu nasarar sulhunta waɗannan ƙungiyoyin siyasa guda biyu, wanda hakan ya kawo zaman lafiya da farin ciki a tsakanin al'umma. Bayan ya gama ya sauko, sai wani ya tambaye shi,
Duk da kana cikin wannan hali na ko ka mutu ko ka yi rai, amma hakan bai hana ka zuwa wajen wannan wasan ba. Me yasa?
Wannan mawaƙi sai ya yi murmushi ya ce, Mutanen da suke shuka shari a duniyan nan ba su huta ba, ni da nake ƙoƙarin shuka alheri, ai ban ga ta hutawa ba. Akan me zan huta? Wannan shine dalilina. Sai kuwa ya juya ya yi tafiyarsa. Kun ji fa jama'a, kyakkyawar amsa daga bakin fasihi. Wannan mawaƙi haka ya ci gaba da rayuwarsa, aƙidojinsa da alƙiblarsa suna sanya azzalumai ɓacin rai. Haka ya ci gaba baya hutawa, ya yi ta nasara akan azzalumai har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wannan mawaƙi sunansa Bob Marley. Ƙarshen babu mu kenan na kishin kai mai suna Mashukin Alheri Baya Hutu. Na gode.
To babban mutum, gaskiya wannan sashe naka ya an ni cikin cakwalkwalin nutsuwa da nazari akan rayuwa. To kuma ina so ne amfani da wannan dama a kafin lokaci ya gama cin mana na miƙa saƙon wato gaisuwar rashin lafiya ga ɗaya daga cikin wato manya-manyan masu sauraron wannan shiri, a Khadija Ladan Yusuf.
Wacce Khadija Yusuf Ladan tana ɗaya daga cikin masu sauraron wannan shiri namu, kuma ta kasance ba ta jin daɗi. Da Allah masu sauraro a taya mu da yi mata addu'a, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sauke mata abin da ke damunta. Sannan akwai Fatima Sheka, ita ma tana fama da rashin lafiya, a yi mata addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Kun san wato kasancewar mu ana gudanar da wannan shiri, ana sauraro, kuma duk mun zama kamar wani ahali guda ne. To duk wani abin da ya samu wani namu, to mu ɗauke shi a matsayin ya same mu duka ne. Abin da za mu iya wa mutum na taimako na addu'a sai mu yi masa da fatan alkhairi. Duk waɗannan abubuwa suna da muhimmanci. Wannan abubuwa su suke ƙara ƙarfin danƙon soyayya da zumunci a rayuwar yau da kullum. Saboda an yi maganar soyayya, ba wai ana magana iya tsakanin soyayya na miji da mace ba, a'a, ana magana ma tsakanin soyayya na cikin al'umma baki ɗaya. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun ƙarfafa shi, domin shi ne yake rikida idan ya aka koma wata siga ta wata soyayyar kuma kaga wannan soyayya ta yi ma'ana. Amma misali in a matsayin mu na al'umma ma ba mu iya soyayya ba, to ko ta ya kuma muka samar da wata siga ta soyayya, sai kaga wannan soyayyar ba ta tafiya yadda ya kamata. Saboda haka da Allah mu sa su a cikin addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya musu afuwa dangane da wannan rashin lafiya da suke fama da. A yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, zan karanta wasu daga cikin sakonnin da muka samu, duk da lokaci ya riga ya cin mana, amma alhamdulillahi mun riga mun gabatar da sassan da ya kamata mu gabatar a cikin wannan shiri. A to mun samu sako daga Nasiri bin Muhammad, a inda yake cewa idan ban ma samu dama ba, wato ma'anar daman kira kenan ko nake ganin, ni dai ga sako na. Salamu alaikum. Ni dai a tunanina abin da ke kawo rabuwa tsakanin masoya shine farkon ginin tubalin soyayyar ana gina ta ne akan ƙarya da yaudara, wanda kowanne a cikinsu zai rinka yi wa ɗan uwansa ƙaryar wani abu bayan ba gaskiya ba ne. Sannan a gaskiya ba zan iya san da tusa a gaban masoyiyata ba. Ƙarshe ina gaida abin ƙaunata, wato Rangila Masta. To Rangila Masta dai yanzu a hali yanzu baya cikin wannan makabta. Wannan Ƙarfe Musa yake cewa gajini sabon makabci ne, muna kewar Kasge. Na ji tun sanda ya sheƙe Rangila da Mari bai ƙara zuwa ba. To Gajini da ya kaji shi gashi nan a cikin wannan shiri. In ka kalli fasarar fim ɗin Gajini zaka san wane ne Gajini. Kuma sannan Gajini ma ya fito a fasarar fim ɗin 'Yan Uku. Shi ne ya je karɓi bashi, kuma daga baya yake so ya samfe.
Kaga, Bozo ɗan Fillo, kada ka tuna min da wannan rena hankalin. Ka gane ko?
To shikenan, ai an wuce wajen. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje bari mu amsa wata kira wacce ba ta, ina ganin ba za mu amsa kira mai tsayi ba. Bari mu amsa kira da Allah a takaita jawabin da za a yi. Bari mu ji da wa muke magana. Amin wa alaikum salam, barka da an tiwa zuwa cakwalkwalin mai suburbuɗa, da wa muke magana?
Masha Allah, kai tsaye kana tare da Shafi'u Sanusi Inkiya a Kafta. Ita ƙauna.
To wannan layin namu dai gaskiya ya zo da matsala. Subhanallahi. To yanzu dai abin da yake akwai, gashi ma lokaci ya riga ya abin nan. To amma kun san me yake faruwa? Gashi wayoyi suna ta shigowa, ga saƙonni da muka samu da yawa dangane da wannan maudu'i. Abin da zan muku shine a shirinmu na gaba za mu sake kawo wannan maudu'i domin ba ku dama ku ƙara wato ku baje kolin ku dangane da wannan maudu'i. Dan na lura mutane da yawa suna son wannan maudu'i, suna son faɗar ra'ayinsu dangane da wannan maudu'i. Saboda haka wannan muku alƙawarin cewa a shiri na gaba zan sake ɗauko wannan maudu'i, kuma zan ba ku dama waɗanda suka kira ku ƙara kira. Da Allah ku yi haƙuri, kun san komi a yana da tsarinsa kuma tsarin lokaci. Kun san wato alhamdulillahi dai shirin na yana da farin jini, kuma wato ku ne rahamar wannan shiri, kasancewar ku ne kuke wato kira da yawa kuma ku zo ku ba da ra'ayoyinku kuma a karanta sakonninku da sauran. Saboda haka mun gode sosai. To amma yanzu dole kusan lokaci yayi da za mu gimtse wannan shiri, amma zan sake dawo muku da waɗannan makabta dai. Na muku wannan alƙawari, a shiri na gaba za a ɗora a sake sabon lali. Amma da fatan ku ji daɗin wannan shiri. A ni Buzo Dan Filla nake so yanzu zan haɗa ku da makabta domin su yi muku sallama a cikin wannan shiri.
To wani ne sai mun sake haɗuwa, amma kafin nan.
A kaga kaga kaga, ya isa da Allah. To Papa Rawo.
To masu masoya, masu sauraro, sai mun sake jamewa.
To ga jini daman za ka sake shigowa na gaba ko za ka samu lokaci.
Tabbas, masoya, sai mun jame.
To a madadin shugaban wannan tasha da shugaban shirye-shirye, ni Buza Dan Fillo, madadin makabta nake cewa kowa ya tattara masauraransa ya ruguntsuma ya be.